Hamda, littafi na 77. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 77. A littafin da ya gabata, littafi na 76, mun dakata ne daidai inda yar gidan inna yaushe zaki zo mana? Na ce kuna zaune za ku ganni. Dariya yayi da faɗin, babu rana kenan ko? Da shike manya fitar su mana da wuya, sai dai kan a zo musu ba sa zuwa. Akwai rana, idan dai ta zo shine za ku ganni ai. Na ce to Allah ya sa. Ina tsaye har suka fita, a hankali na juyo zan koma ciki. Ya Masaud ya fito riƙe da hannun su Nasma. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Suna ta zuba masa surutu inda ya Salim yake suka isa. Murmushi mai sanyi ya sake ganin yaran, ya miƙo hannuwa yana ƙoƙarin riƙo hannunsu. Murya na ɗaga na ce, Nasim, Nasma, ku zo nan mu je ku kwanta. Cak ya tsaye da hannunsa, kana ya ɗago a hankali ya kalli inda nake. Da hannuna na kuma yi musu alama da su taho, ina ci gaba da faɗin, ku wuce mu je ku kwanta na ce. Suka juyo suka taho inda nake, na riƙo hannuwansu muka wuce sashin Ummi. Washe gari da safe duk muna sa ɗin mami, ya Masa'un ne kawai dai baya nan, ya tafi gurin aiki. Wayata da ke gefe na suna sim ɗin suka ɗauka, wai ma sam sai na cire musu ki sun yi game. Sai da na cire musu kafin nan suka daina fitina ta. Can an jima sai ganin su ne sun shigo daga waje. Na ce ku ina wayata? Nasma ta ce na gurin uncle. Na ce wani uncle ɗin? Ta ce uncle ɗayan. Wani uncle ɗin? Yaushe ya Masau ɗin ya dawo daga gurin aikin? Nasim ya ce ba ya ce shi daɗi na ba uncle ɗin? Ba ya ce shi daɗi ne ba? Yayi magana yana shi ba shi daɗi ne ba uncle ba. Yayi magana yana riƙe haɓa da ware idanuwa. Nasma ta gyaɗa kai tare da faɗin eh, yana gurin daɗi. Da sauri cikin ɗaga murya na ce ku rufa min baki, shi ba daɗin ku ba ne, daɗin ku ya rasu. Cikin tsawa Ummi ta ce ke Hamda, ba ki da hankali ne? Kin san me kike faɗa kuwa? Wani irin tarbiyya kike son ba su? To wannan shine ubansu na asali. Shi da kike faɗan ubansu, ubansu ba ubansu ba ne, uban aro ne. Baki da ta yanda zaki ki sauya musu uba. Mami ta ce a'a Ummin Fauzan, wai ke laifinta kike gani ne? San ma bata da laifi kuma ma bata faɗi ƙarya ba. Ahmad ya yi musu abun da shi ya kasa iya yi musu a matsayinsa na uban nasu. Ai shi ya kamata ma a kira shi da uban aro. Ba san shi ba, Ahmad suka sani a matsayin uba, kuma har gobe za su ci gaba da ganin shi a matsayin uba, tunda shi ya gaza a cikin rayuwarsu. Miƙewa ne na nufi ƙofa na fita. Can na hango shi zaune inda jiya na gan shi, yana zaune kan kujera, ya ɗaura kafafuwansa kan wata kujera da ke gabansa. Idanuwansa a lumshe, ya naɗe hannayensa a ƙirji yayin da bayansa ke jingine da jikin kujera. Har na nufi sashin Ummi na jiyo ƙarar wayata. Da ɗan sauri na juyo, sai na ji ƙarar daga inda yake fitowa. Kiran ya katse, wani ya kuma shigowa. Na san mai kiran, bai wuce ma manajin gidan maina ba. Dan ɗazu ma mun fara magana da shi ba mu gama ba. A hankali na juyo na nufi inda yake, jin wani kiran yana kuma shigowa a karo na huɗu. A sannu na isa inda yake daidai lokacin wani kiran ya kuma shigowa. Kallon inda sautin wayar tawa ke fitowa na yi, sai ganin wayar na yi a cikin kirjinsa, ya rungume shi har a idanuwansa a lumshe. Kaina na ɗan kawar daga kallonsa, kana na miƙa hannuwa na jin wani kiran ya kuma shigowa. Ina ƙoƙarin zaro wayar daga ƙirjinsa. A hankali ya buɗe lumtsatsun idanuwansa ya zuba su a fuskata, yayin da idanuwan mu ya sarƙafu da na juna. Da sauri na janye idanuwana daga nashi, kana na yi hanzarin zare wayata daga ƙirjinsa. Na juyo da sauri jin zuciyata yana wani irin tsalle haɗe da bugawa. Suna sin ma na gani sun fito daga side ɗin mami. Da sauri na je na riƙo hannuwansu na janyo su muka shiga side ɗin Ummi. Tun daga ranar ban sake barin su sun fita ba, bare ma su haɗu da shi. Idan ma ina side ɗin mami to muna tare da su, ba na taɓa barin su su matsa ko nan da can, bare ma su fita ya gansu har ma su je inda yake. Ni ko turran nan Ni ko tun da na zo gidan gaisuwa bai taɓa haɗa ni da shi ba, bare ma maganar baki. Bayan wata guda, zaune nake a falo.
Zaune nake a falon Ummi muna hira, na waiga gefe na da gefe na ban ga su Nasma ba. Da sauri na miƙe na shiga bedroom ɗin Ummi, nan ma ba sa nan. Da sauri na fita na je waje ina kira. Can na hango su riƙe a hannun ya Salim sun fito daga side ɗin mami sun nufi gate. Da sauri na biyo bayan su, ina isa inda suke da sauri na riƙo hannayensu ina faɗin, "Ku wuce mu tafi." Juyowa yayi ba tare da ya saki hannayensu ba, ya ɗan zuba min lumtsatsun idanuwansa yana bina da wani irin kallo tamkar yau ya fara sani na. Ni ko hannunsu na shiga ja, ganin ma bashi da niyyar sakin su. Yana riƙe da su gam, ni ko sai daɗa jan su nake. A hasale cikin ƙunar rai da tuno abin da ya min a baya na ce, "Ka sake min yara, ina za ka kai min su?" Na yi magana cikin bushewar zuciya, da mamaki yake kallo na, na san mamakin yadda na iya tsayuwa nake gaya masa maganganu babu shakka ko tsoro yake. Ni ko a yanda nake jin zuciyata zan iya gaya masa fiye ma da hakan, dan ni yanzu bana jin tsoro ko shakkarsa ko kaɗan. Baki ya motsa kana ya soma magana kamar mai jin bacci. "Idan kika ji musu rauni sai na yi maganin ki, sakar musu hannu. Zan tafi da 'ya'yana, ba za ki sake ganin su ba, bare ma ki ci gaba da nisanta su a gare ni." Da sauri na ce, "Su ba 'ya'yanka ba ne, ban kuma yarje maka ka fita min da su ko nan da ƙofar gida ba, babu inda za ka je min da su, ka sakar min 'ya'yana." Na yi magana ina mai dan daɗa jan su. Ai da sauri ya saki hannuwansu tare da fisgoni har sai da ma na garu da jikin shi. Ya riƙe hannaye na gam a hankali cikin yanayin nan nashi ya soma magana yayin da sautin magana tasa ke fita da ɗan sautin numfashi irin na mara lafiya. "'Ya'yana ne, idan kika ƙara nesanta ni da su." Ya taune bakin shi tare da girgizan kansa. Ƙoƙarin ƙwace kaina na shiga yi ina faɗin, "Su ba 'ya'yanka ba ne, kuma ba za su taɓa zamowa naka ba." Maganar mami muka ji a bayan mu tana faɗin, "Sake ta, ai ba ƙarya ta faɗa ba. Kai da kanka ka faɗi cewa su ba naka ba ne, tun suna ciki ba amma gama yi musu halitta ba ka ce ba 'ya'yanka ba ne. Baka kuma isa yanzu ka dawo ka ce naka ba ne. Sake ta maza." Sake ni ya juyo inda mamin take kamar zai yi magana, miskilancin nashi ne ya hana shi iya cewa komai, sai dai kan bugun zuciyarsa da ya ƙara ƙaruwa. Da sauri na ja hannuwansu na suma muka wuce ciki. Ina shiga na so mu haɗa kayana. Ko da Ummi ta shigo ta ga ina haɗa kayana ta tambaye ni, na ce mata gobe zan tafi, ana nema na a game da harkokina da gaggawa. Washe gari kuwa da sassafe na bar garin Bauchi ba tare ma da na jira komai ba. Sai da na dawo Abuja kafin hankali na ya kwanta, na yi masa nisa da yaran ma ba zai sake ganin su ba, bare ma ya samu bakin faɗin cewa 'ya'yansa ne. Yanzu harkokina da na Ahmad Karami kaɗai na saka a gaba, duk da komai ban canza ba, ma'aikatan da suke a kai a ƙarƙashin Ahmad su suka ci gaba da gudanar da aikin a ƙarƙashina. Bayan wani lokaci sabuwar rayuwa na gina wa kaina a bisa rashin Ahmad, na natsuwar da zuciyata, na fawwala wa Allah komai, na rungumi ƙaddarar rashinsa. Idan na tuno da shi da rayuwar da muka yi da shi, wani lokaci na zauna na yi kuka, wani lokaci na yi dariya, sannan na yi masa addu'a. Na kuma sa wa raina na gama aure kenan a duniya, ba zan kuma maimaita kuka na uku a cikin aure na ba. Kamar yadda na yi a baya, da farko na yi kukan ƙazafi da wahalar rayuwa dalilin auren ya Salim. Daga bisani na yi kukan rabuwa da Ahmad a lokacin da na yi sabo da shi. Yanzu kan ma zan yi rayuwa ta ce ni kaɗai cikin salama ba tare da kowa ba sai ni sai 'ya'yana. A gajiye na dawo gida daga gurin mitin ɗin da muka gudanar yau da ma'aikatana. A falon da mama goye da Ahmad. "Mama, barka da gida. Ahmad ɗin ne goye a baya har yanzu ma, ai zai sa miki ciwon baya." Na yi magana ina zama kan kujera. Mama ta yi murmushi tare da faɗin, "To ya zan yi tunda dai aikin aure nake. Ai wannan angon shi maganinsa goyo, idan ba haka ba ya riƙa haɗa ƙashi kenan da ƙiriniyarsa. Ɗazun wai shi zai sauko ƙasa da kanshi, kaɗan ya rage ma ya dungure." Dariya na ce, "Tab, da yau ƙiya ya sha ƙasa kenan." Ta ce, "Ai kuwa." Talatu ce ta shigo falo riƙe da tire mai ɗauke da kayan motsa baki a ciki. Ta dire shi kan tebul ɗin gabana tana yi min sannu da dawowa. Na amsa tare da yi mata sannu da aiki. Na gyara na soma cin abun da ta kawo mini. Waya ta ce ta yi ƙara, na yi saurin ɗauka. Ganin Anti Rafi'a ce ke kira, na ɗaga tare da yin sallama. Ta amsa jin yanayin muryata da sauri na ce, "Anti Rafi'a, lafiya? Ya na ji muryar kyaka?" Ta ce, "Hamda, ya Salim bashi da lafiya, muna asibiti ne. Jikinsa ya yi tashi sosai." Dan shiru na jin yadda ma take magana kamar za ta yi kuka cikin rauni sosai na ce, "To, ikon Allah. Jikin na shara haka ne, to Allah ya sauwaka." Bata kuma yi cewa komai ba sai kashe wayar ta yi.
Fuska na ya mutsa ƙasar raina na ce fatan sauƙin ma da na yi albarkacin yan uwantaka ne, wallahi in baka da ba zan masa fatan samun sauƙi ba. A can asibiti sashin su Babba, kiran Abba ne ya shiga wayar Babba. Bayan sun gaisa, Abban ke sanar masa da Salim ɗin fa ba lafiya sosai, yana asibiti. Hankalin babban ya tashi sosai da jin lamarin, lallai ciwon babba ne tunda dai ma har aka kwantar da Salim a asibiti. Ya ce gobe na zuwa insha Allah. Washe gari da safe Babba ya ɗau hanyar Bauchi. Ko da isa asibiti da aka kai Salim, ya sa aka kai shi. Hankalin shi ya tashi sosai matuƙa ganin halin da Salim ɗin yake. Yana kwance baya ko motsi, na'urori suna aiki a jikin shi. Cikin matuƙar tashin hankali Babba yake tambaye su Abu me yake damun shi ne, me likitan yake faɗa musu game da ciwon nashi. Dr. Faruk ne ya shigo da wasu likitoci su huɗu, suka dukufa a kansa, kowa da kalar gwajin da yake yi masa. Dr. Faruk ya ɗan yi baya tare da faɗin ya salam a cikin zuciyarsa, ya zuwa ya kalli su Abba da Abu da Babba da suke tsaye jugum-jugum, kansa ya kawar ganin sun kura masa ido suna isowa, suna so su ji ta bakin shi. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ya ɗaga tare da share zufa ya kalli sauran 'yan uwansa, suka yi magana tsakaninsu, kana ya juyo da ga su Abu ya ce, ku yi haƙuri, a gaskiya yana cikin hatsari sosai, zuciyarsa yana dab da bugawa, amma za mu iya bakin ƙoƙarinmu daga nan zuwa kwana 2, har idan ba a samu wani sauyi ba to gaskiya sai dai fa ɗaga shi a ƙasar nan a cikin kwanakin nan na gaba. Salati Babbai sake hankali a tashe ke faɗin bugun zuciya kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya aka yi haka? Yaushe ne ya fara ciwon zuciya da har ma zuciyarsa ke ƙoƙarin bugawa? Dr. Faruk ya gyara tsayuwarsa yayin da likitocinsa suka fita. Babba ya matsa jikin gado da Salim ɗin ke kwance, idanuwansa rufe yayin da yake fidda wani numfashi ɗaya na bin ɗaya. Babba ya dubi su Abu ya ce tun yaushe ma yake cikin wannan hali, kuma menene musabbabin shi? Dr. Faruk ne ya ce tun ranar da Hamda ta bayyana tafiyarta na wannan karon, kuma shi ya haifo da wannan babbar matsala. Ku yi haƙuri, tun wancan lokacin ban sanarwa kowa ba ne saboda ina sa ran zai iya samun sauƙi ta hanyar shan magani da kuma rage tunani. Sai dai a yanzu komai ya kwaɓe, kuma na lura da tun ranar da Hamdan ta bar garin nan washe gari tana da na kuma yi masa gwaji sai na ga ciwon nashi ya ƙara ɗara na da. Sai dai kan abin da na lura baya amfani da shawarwarin da nake ɗaura shi a kai, yawan tunani da kuma damuwa shi ya janyo shi zuwa wannan matakin. Da mamaki su Abu suke jin maganar su, san ma ba su taɓa tsammanin haka ba. Babba ko kai ya jinjina yana mai ci gaba da kallon Salim da ke kwance, numfashinsa yana sama yana ƙasa. Dr. Faruk ya ce sakamakon allurar da aka yi masa shi ya sa ma ya samu baccin nan. Za mu jira zuwa ya farka mu ga abin da ya dace. Za mu ɗan bashi guri ya samu ya yi bacci da kyau. Duk suka fita a ɗakin domin dai barin shi ya samu ya yi bacci kamar yadda dokta ɗin ya bada umarni. Bayan wasu ɗan awanni ya farka daga baccin da yake, sai dai kan har yanzu babu ma abin da ya sauya daga halin da yake ciki. Bayan likitoci sun shiga sun daɗa dudduba shi suka fita, Dr. Faruk ya ce wasu Abu za su iya shiga su gan shi su ma yanzu. Yana kwance har a lokacin amma idanuwansa buɗe suke yanzu, sai dai kan babu inda yake motsi a jikin shi. Yana kwance har a lokacin amma idanuwansa a buɗe suke yanzu, sai dai kan babu inda yake, na'urori ne dai ta ko ina ke aiki a jikinsa. Suka ƙara so inda yake suna yi masa sannu. Babba ya ce sannu Salim, ya jikin? Babba ya gyara tsayuwarsa da kyau ya kalle shi kana ya ce akan wani dalili kake son salwantar da rayuwarka? Kunshe damuwa cikin rai mai cutarwa ba zai taɓa haifar da maslaha ba. Ka dubi halin da aka jefa kanka, ka dubi halin da ka jefa kanka a ciki, mu ma ka jefa mu. Salim, kana son komawar aurenka da ‘yar uwanka? Akan hakan kake son salwantar da rayuwarka ta hanyar ɓoye hakan a cikin zuciyarka? Salim, Babba ya kuma kiran sunan shi, kana ya ce kana son komawar aurenku da Hamda? Shiru ya yi tare da yin ƙasa da idanuwansa yana wani irin taune bakinsa. Babba ya kuma faɗin Salim, kana son mai da matarka? Nan ma bai yi magana ba, sai ɗago idanuwansa da ya kuma kallon Babba. Yayin da bugun zuciyarsa ya ƙaru, Babba ya girgiza kai tare da yin murmushi irin nasu na manya, kana ya ce miskili kafi mahaukaci ban haushi. To ka faɗa wa zuciyarka ta samu natsuwa, za a bata abin da take so. Ba sai ta yi bindiga ta fashe ba. Idanuwansa ya lumshe tare da jan numfashi mai ɗan tsawo a bayyane. A hankali ya ɗago hannuwansa zuwa kan ƙirjinsa ya kife tafin hannuwansa kan ƙirjin nashi da ke harbawa da sauri-sauri. Abu ya ce Babba, Shin ka ma mance abin da ya mata ne? Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma Baffa. Idan aka mata haka san ba a kyauta mata ba. Kada mu kuma maimaita kuskuren da muka yi a baya, ya kuma cutar da rayuwarta, san ma bai cancance ta ba. Abba ya ce hukuncin da Baffa ya yanke shine kaɗai mafita. Shin za mu ci gaba da zuba ido ne muna ganin sa a cikin halin mutuwa ko rayuwa? Baffa ya yi waje, su Abu suka bi bayansa. Ko da suka fita Baffa ya dubi Abu kana ya ce, ka sani Salim ba shi da lafiya, duk abin da ya faru sharrin masharranta ne. Abu ya ce, da kuma halin shi ba? Idan ma da sharrin wasu da kuma halin shi a ciki, kada fa mu shiga haƙƙin yarinyar nan. Kada ku kuma cewa komai akan maganar nan. Na gama yanke hukunci. Babba ya faɗa yana tafiya hanyar masallaci da ke cikin asibiti. Bayan kwana 2 da tafiyar Babba, da sassafe ya kira ni ya ce na zo Bauchi, yana son ganina da gaggawa. Na tsorata da jin kiran da babban ya yi min na gaggawa, sai na kira ummi na don jin ma me ke faruwa. Na ji wayar ummin a kashe. Jin wayar ummi na a kashe, hankali na yayi mummunan tashi. A take nazari mayafi na, na ja yara na muka yi waje. Tun kafin na isa parking space nake kiran direba, ya iso da gaggawa. Na ce masa maza maza yanzu mu tafi Bauchi. Yana tambayar lafiya hajiya? Ban saurare shi ba, na saka suna sim ɗin a cikin mota kawai, ni ma na shiga mota. Na ce masa tafiya mai sauri za mu yi ba tare da ɓata lokaci bai ja mota. Cikin awa 4:30 muka isa cikin garin Bauchi saboda gudun da direba ke sharawa. Ko da muka isa gidan, hankali na ya mugun tashi ganin babu kowa a gidan nan. Ban babba na kira, na ce babba na iso, ina mutanen gidan? Ya ce ki zo asibiti Dr. Faruk, ki zo asibitin Dr. Faruk, ga munan a wurin. Da sauri na fita na shiga mota. Aka ja mota, ko direba ma ban tsaya kira ba na ja. Ban tsaya ko ina ba sai asibiti. Ina daidaita fakin na fito, suna sim suka biyo ni da sauri. Ina shiga cikin asibiti na ga Mami da Ummi, Anti Jalila da Anti Rafi'at, Fauzan da ya Mas'ud. Suna gani na suka miƙe duka suna faɗin zuwan yaushe kenan. Murmushi na yi kana na ƙaraso inda suke, na dube su ina faɗin ina su Abbu da Abba, ina Baffa? Ummi ta ce suna cikin ɗaki inda aka kwantar da Salim. Numfashi mai ƙarfi na sauƙi jin kowa yana lafiya. Na ce kai wallahi har hankali na ya kwanta, na ɗauka ma wani mummunar abu ne ya faru, ashe dai kowa lafiya. Ummi ta ce eh to ga mu nan dai kowa lafiya, amma Salim gashi can a kwance babu inda ma yake. Baki na na tabe tare da faɗin Allah ya sawwaka. Na juya ina ƙoƙarin zama kan kujera. Ummi ta ce baki shiga kin duba shi ba, kike ƙoƙarin zama a nan. Je ki duba shi kafin nan ki zauna. Fuska na na ɗan yamutsa tare da miƙewa na nufi ƙofar da take nufi. Da sallama na tura ƙofa. Su Abu sun tsaya suna masa su Abu ne a tsatsaye suna amsa min sallama. Idanuwa na ya sauka kan gado da ke cikin room ɗin. Ya Salim ne kwance idanuwansa a lumshe, numfashinsa yana sama da ƙasa. Na'urori suna ta aikinsa a jikinsa. A hankali na ƙaraso jikin ɗaki. A hankali na ƙaraso cikin ɗaki tare da soma gaida su Abba. Suka amsa suna yi mini sannu da hanya. Babba ya ce kin iso? Na ce eh na iso. Ya ce to madalla. Ya dubi Salim da ke kwance tare da duba na ya ce ki yi masa sannu, ya jiki? Na ɗan dube shi tare da faɗin ya jiki. Idanuwansa ne suka motsa daga lumtsuwa da suke. A hankali ya shiga ƙoƙarin buɗe su. Har ya ida buɗe su a kaina, a yanayin da yake ciki bana iya ganewa. Bana sa ma ran zai amsa ya jikin da na yi masa. Don gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa, domin in ka kalle shi ba za ka taɓa tsammanin cewa shi ne ba. Kaina na kawar daga gare shi, a hankali ya mai da idanuwansa ya kuma lumshewa tare da sauke numfashi mai sauti. Babba ya dube ni tare da faɗin zo nan Hamda, ina da magana da ke. Yayi magana yana juyawa tare da fita ɗakin. Na bi bayansa muka fita can farfajiyar asibiti. Gefe muka samu Babba ya zauna kan dakali, na zauna a gefen shi. Ya dube ni da kyau yana faɗin kun zo lafiya? Ya hanya? Na ce lafiya lau. Ya ce to madalla. Zaman sai ɗan gyara kana ya ce Hamda, ya kira sunana. Na juyo gare shi tare da amsa kiran nashi. Ya ce menene matsayina a gare ki? Ɗan jim na yi da jin maganar nasa kana na ce ko a da da ban san kai waye a gare ni ba, matsayin uba nake ganin ka. Bare yanzu da ya kasance kai ɗin uba ne kuma kaka a gare ni. Ya ce madalla, na ji daɗin jin hakan, ina kuma alfahari da ke. Da biyayyarki na san ba za ki taɓa bani kunya ba. Hamda, ina son ki sani yau na mayar da aurenki da ɗan uwanki. Wani irin daddam dam kirjina ya buga da mugun ƙarfi.
Na wani irin miƙewa a razane a kuma zabure. Ina bin Babba da wani irin kallo. Babba ya riƙo hannuwa na tare da maida ni zaune. Ya ce, ki natsu ki ji abin da zan faɗa miki. Ɗan uwanki yana cikin mawuyacin hali, halin mutuwa ko rayuwa, kuma duk a ta sanadiyyar ki ne. Kin gan shi kuma kin ga halin da yake ciki. Ke kaɗai za ki iya tsamo shi daga cikin wahalar da yake dumfaro shi na bugawar zuciya. Likitoci sun ba mu tabbacin har idan yau ya gaza samun abin da yake da buƙata a cikin zuciyarsa, to ba shakka zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu. Ke yake muradi a zuciyarsa, saboda gudun kada mu rasa shi ya sa ma na mai da aurenku da shi yau. Na san wannan hanyar ce kaɗai zai iya kuɓutar da shi daga cikin halin da yake cikin. Kaina na shiga girgizawa ina faɗin san ba ni ce a cikin zuciyarsa ba Babba. Babba, ya Salim ya tsane ni, baya ƙaunata. Babba, me yasa za ka yi min haka? Ni me yasa za ka maida ni cikin halaka? Rayuwa da shi tamkar halaka ce a gare ni Babba. Ina murnar rayuwata ta samu salama, ashe dai a cikin kunci da wuya zan tabbata Babba. Babba, ba na son komawar auren nan, don Allah ka raba auren, ni kuma zan yi nesa da ku, ba za ku sake gani na ba, tunda dai ba kwa ma son farin ciki na. Babba, Babba, Salim baya cikin rayuwata. Babba, Salim bana cikin rayuwarsa. Babba, Babba, aurena da ya Salim tamkar rugujewar farin ciki na ne Babba. Wata azabar zan kuma fuskanta ta sanadiyar shi a karo na biyu. Kuka ne na fashe da shi tare da haɗe hannayena ina faɗin dan Allah, dan Allah Babba, ka raba auren nan, wallahi bana so. Numfashi Babba ya sauke kana yake, ki haƙuri ki ceci ɗan uwanki, kada ki bari ta sanadiyar ki ya mutu. Babu abun da zai faru da rayuwarki, Allah ba zai ba wa azzalumai nasara ba. Tsoron Allah shine abin da ya kamata mutum ya yi. Insha Allahu azzalumai ba za su sake samun nasara a kanmu ba. Insha Allahu, kin ji? Ke kan insha Allahu babu wani mutum da ya isa samu nasara a rayuwarki a yanzu. Ki riga da kin tsere musu insha Allahu, kin ji? Ki sa ka a ranki. Dan uwanki na buƙatar ki, ke da ƴaƴan shi. Kai na riƙa girgizawa ina faɗin a'a Babba, a'a Babba, dan Allah ba ƴaƴansa ba ne, su ba ƴaƴansa ba ne. Na miƙe zumbur da sauri na je na riƙo hannun su Nasim na ja su da sauri na nufi mota. Muka shiga mota muka bar asibiti. Motar Babba ya bi da kallo kana miƙe ya shiga ciki. A bakin ƙofar ɗakin da Salim ɗin ke ciki ya haɗu da su Abu har su Mami suna tsaye, kowa ya yi jugum-jugum. Jiki a sanye Babba iso inda suke yana faɗin ya dai? Yaya lafiya? Yaya? Abba ya ce ina Hamda take? Babba ya ce ta tafi, bata tsaya ta saurare ni ba, bata kuma taɓa yi min haka ba. Hamda bata taɓa ƙetare magana ta ba, haƙiƙa tana cikin tsoro da tuno rayuwarta da baya. Ta baya, bana tsoro. Wayyo Allah. Za mu dakata a nan wurin. Kun kalli ko matsalan takurawa ko sanda na ce muku kada ku je ku sa wannan mai takurawan ta zo ta takura min. Ita wannan yarinyar ko tsayawa ta kusa da ta ce yi karatu ba da iya gane me nake faɗa domin tana takura mini ne. Gashi nan sai shirme nake ta bugawa, amma yanzu dai tunda dai na samu ta gota a kusa da ni, to zan yi littafin na gaba cikin salama da nasuwa. Kun kalla. Sai an jiman ku za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?